Malam Aminu Alan Waka, mai zaka ce akan wannan tsallen ɗan faɗake da ake yi a tsakanin waɗanda suka zo suka yi ta'annati ko suka yi barna a local government ɗin Nasarawa?
To, dangane da wannan tsallen baɗake da ake yi, wato shure-shure baya hana mutuwa. Wannan duk abin da ake yi duniya ta gani, kuma duk duniya an shaida cewa mu al'ummar jihar Kano ba ma yin gwamnati mai ci, mun zaɓi Abba gida gida, lungu lungu shi muke yi. Sannan gaskiya ta yi halinta tare da duk wannan satoka sakatsi da ake yi, ɗan takararmu dai Abba ne, kuma shine gwamnan Kano da yardar Allah. A yanzu haka ma muna gaba, tuni mutanen mu sun tafi zuwa celebration don murnar Abba ya ce zaɓe da yardar Allah. Abun kunya ya tabbata a gare ku, barayin ƙuri'a, barayin akwati.
Me za ka ce a kansa da suka je suka yi ta'annati har 'yan sanda suka kama mataimakin gwamnan jihar Kano?
To, wannan ai har ta bayyana kamar jagora sukutun da guda. Har wa yau da yan uwa, a ban gushe ba ina jan hankalin abokan yaƙi, ko kuma in ce abokan hamayya, mutanen da muka buga a ɗaya gida na hamayya dangane da tallan ra'ayi. Kowa yana tallan abin da ya ɗauko dangane da shelanta nagarta da kuma suka na wato ainihin abin da yake ganin ya zama abokin bugawa ta hamayyarsa. A yayin hamayya ko kuma yaƙin neman zaɓe, akan ci karo da kalamai masu sosa zuciya ko masu jan hankali ko masu tausasa zuciya. To, inda dai muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe muka faɗi abin da wani bai ji daɗi ba, ba ma nufin haka. Muna nufin dai kawai tabbatar da jagoranmu ne a matsayin gaɓar da muka ɗora shi da kyakkyawan zaton da muke yi na cewa da ni da kai duk muna yaƙi ne don mu tabbatar da 'yancin Kano, kuma mu tabbatar da mun zaɓa wa al'ummar Kano shugaba nagartacce wanda ya dace da ita. Saboda haka yanzu dai gashi nasara tana gare mu. Abba Kabir Yusuf shine gwamnan, Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano a cikin shekara ta 2019. Yan uwa waɗanda kalamomi na ko kuma baitin waƙata ko sautin muryata ya sosa musu zuciya, ina ba ku haƙuri, ina fatan za ku gafarce ni a izuwa wannan gaba. Wanda duk na ɓatawa to ina neman afuwarsa akan cewa to da Allah ya yafe ni. Kuma ita wannan gwamnati, ku sani cewa ba ta Abba bace, ba ta gidansu Abba bace, gwamnatin al'ummar jihar Kano ce. Shi akan kansa yana a matsayin wakili ne kuma jagora. Muna masa fatan Allah ya riƙa masa wannan shugabanci, Allah ya bashi ikon yin adalci da abubuwan da suka dace dangane da ci gaban Kano da al'ummar Kano. Allah ya bashi ikon rungumar al'ummar Kano da waɗanda suke a jam'iyyarsa da waɗanda ba 'yan jam'iyyarsa ba. Muna maraba da kowa saboda Kano ta.